Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau wanda za mu fare wa addu'a shine babban malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta makwancinsa. Kalmomin da ya amfani da su wajen rufe karatunsa na ranar Lahadi, Allah ya sa ya tafi ya huta ɗin. Inda duk wanda suka ga karatunsa, na ga karatun ranar Litinin, yana cewa to ai sai mu je mu huta ko? Sai a je a huta. Har na kusa da shi yana cewa ai mun yi darasi na 100 kenan. Sai ce to sai mu je mu huta, ranar Asabar mai zuwa da ranar Lahadi ba za a yi karatu ba. So kun ga wani ikon Allah kenan. To muna fatan Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa. Wannan hidima da iwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa fuskarsa da Annabi Muhammad. Kusan shi ne dai mu a tarihi wanda muka sani a nan yankinmu, wanda a majalisi ba a karatu ba, a cikin irin karatun soro da ake yi, ya karantar da kutubu tis'a ga baki ɗayansu. Kutubu tis'a ba kutubu sita ba. Saboda haka ya yi aiki, ya yi ƙoƙari. Kuma kuna ganin karatunsa akwai dattako a ciki. Akwai abubuwa da za ka ɗauka wanda ba na karatu ba ne wanda za gansu a cikin littafi, na gogewa ne yau da gobe da kuma shekaru. Idan wani lokacin waɗanda ake ganin suna da karatu suka sassaki bakinsu, to sai ga a cikin karatunsa yana yi wa mutane hannunka mai sanda, kaza ba haka ya kamata a yi ba, kaza ba haka ya kamata a yi ba. Kuma ilimi ta wannan hanya ake ɗauke ilimi, malamai su dinga mutuwa. Shi sa mutuwar malamai musiba ce babba. Kuma duk wanda ya tafi sai ka ga ba a samun makwafinsa a irin yanayinsa, irin halinsa, irin ɗabi'unsa da irin abubuwan da yake yi, sai ka ga zai wahala ka ga wani ya zo ya kwafe shi. In yana da ilimi irin nasa, to sai ka ga ina da rauni a wasu guraren wanda bai samu irin wancan ba. Allah ya gafarta masa. Shine farkon malamin da na fara karatun Bulugul Marami a gurinsa. Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, shine ya kai ni gurinsa, ya ce zan yi karatun Bulugul Marami a gurinsa. Kuma shi ya karantar da mu hadisi a coursework a Jami'ar Bayero a digirinmu na biyu. Allah ya gafarta masa. Lokacin da ya fara tafsiri yana yin tafsiri a masallacin Ɗorayi, ni kuma ina yin wa Malam Jafar na'ibi a masallacin Ɗorayi. Wata shekara ya kirawo ni ya ce ba zan ci gaba da tafsirin nan ba, da azumi yana ɗan min nauyi, saboda haka ka je ka riƙe min wannan tafsirin ka ci gaba da yi. Ya ce kana da littafin da za ka yi amfani da shi? Ya gaya min wasu littattafan tafsiri guda biyu, ya ce da su nake amfani da wasu, amma ka ɗau wannan ka je ka yi amfani da shi. To Allah ya gafarta masa, Allah kai rahama gare shi. Dukkanin sauran dattijan mu ma da malaman da waɗanda ma ba malaman ba masu taimakawa a wajen wannan addinin, Allah kai rahama gare su. Irin su Dr. ID Ahmad, Allah ya gafarta masa, dattijan arziki, da kuma sauran dattijai wanda muke zama da su a gaba-gaban nan a masallacin nan, wanda Allah ya musu rasuwa shekara 2 da suka fice, da kuma waɗanda suka rasu a wannan 'yan kwanakin, Allah dukkaninsu ya kai rahama gare su. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Kuma wannan shine zai nuna mana muhimmancin kai ta ƙoƙari kana aikin alheri haka cika da shi. Kuma duk wanda yake da damar da zai yi wani abu wanda zai samu kusanci da Allah, magana ta gaskiya ya kamata yi. Saboda rayuwa kun ga ba ta da tabbas, ba ta da tabbas. Babu wani abu wanda yake da tabbas. Duk abin da ka mallaka kowane iri ne, ba ka tafiya da shi lahira. Aiki kaɗai shi ake tafiya da shi lahira. Ba za ka da motarka ba, ba za ka da gidanka ba, ba za ka da dukiyarka ba, ba za ka da 'ya'yanka ba. Su ma 'ya'yan naka raka ka iya makabarta sun dawo. Ku duba dandazon mutanen da suka taru wajen jana'izarsa, ba wanda ya zauna yanzu a makabarta, kowa ya tafi. Saboda haka ayyukanka su ne za su ɗebe maka kewa, su ne kuma abin da za ka gani. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu yaƙi shaiɗan. Duk damar da muka samu wacce za mu yi wani aikin alheri, kada mu wasa da ita, kada kuma mu yi sakaci. Saboda babu wanda isan lokacin da zai tafi. Ba kowa ne ma yake gane cewar wataƙila lokacin tafiyarsa ya yi ba. Shi wannan bawan Allah wataƙila ko yana jin wani abu a ransa tunda yake cewa mu je mu huta, ko kuma Allah ya sanya a harshensa ya faɗi mu je mu huta. To Allah ya gafarta masa. Allah ya kyauta namu zuwa. Ragowar malamanmu da suke raye, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsu. Allah kuma ya ƙara tsawaita rayuwarsu cikin yi wa addini hidima. Allah ya raba su da shaiɗan, ya raba su da son zuciya, ya raba su da neman duniya. Allah ya raba mu da neman duniya da son duniya baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa ayyukanmu da muke mu nufaci Allah da su. Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya ba mu takawa, Allah ya ba mu tsoron Allah. Akwai 'yan uwa da yawa da suke da buƙatu, Allah kowa ya san buƙatarsa, Allah ya biya masa. Akwai wanda yanzu ina towa yake cewa da ni an yi garkuwa da 'ya'yansa, to Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su. Akwai wani masoyi wanda shi ma yana da wata matsala da i kusan ta ɗan faɗo babu shi ne, to wannan matsala Allah ya sa ta zama masa alheri. Allah kuma abubuwan da ake so a yi masa in cutarwa ne, Allah kada ya ba da iko. Dukkanin wanda yake da buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake cikin matsala, Allah ka yaye masa. Wanda yake cikin damuwa, Allah ka yaye masa. Wanda yake da matsala a kasuwancinsa ko a aikinsa ko a sana'arsa, Allah ya dubi kowa da rahamarsa. Allah ya sauka mana da rahamarsa. Allah, waɗannan mutane da suke tayar mana da hankali a wannan ƙasa tamu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su da su da wanda suke taimaka musu. Duk wanda yake kai musu labari yadda za a zo a ɗauki mutum, Allah maɗaukin sarki ya tona musu asiri. Allah ya bankaɗa su. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Hanyoyin mu, tafiyan mu da dawowar mu, Allah kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Ya Allah, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana lafiyar mu, ya tsare mana dukiyar mu, ya tsare mana rawukan mu. Ya Allah, ƴaƴan mu Allah kai musu albarka, mu ma Allah kai mana albarka. Allah ka shirya mana ƴaƴan mu mazan su da matan su. Ya Allah, ka shirya mana ƴaƴan mu mazan su da matan su. Allah ka shiryar da mu da mu da su. Allah ka tabbatar da mu akan siratal mustaqim. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu yalwar arziki. Allah ka ɗauke mana matsi da ake fama da shi. Allah ka ɗauke mana fatara. Allah ka ɗauke mana talauci. Allah ka ɗauke mana talauci. Allah ka ɗauke mana fatara. Allah, shugabanninmu, Allah ka tausasa zuciyarsu. Allah ka nuna musu daidai. Allah ka nuna musu daidai. Allah ka nuna musu abin da zai mana amfani, ya mana amfani a cikin addininmu. Dukkanin wani mugun makusanci, mashawarci da yake kusa da su, Allah ka nesanta su da shi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.